Kasa mutum 1000 ba suka dolan su yaƙi. To abin da yasa na kawo wannan, na so in alakanta muku abin da ya faru ne da Annabi Musa da mabiyan shi da kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mabiyan shi. To bayan sun tsaya, sai Annabi ya samu wannan labari cewa ai ga Qurayshawa can sun taho don su yaƙe shi, saboda Abu Sufyan ya aika musu. Saboda haka sai manzo Allah ya aiki da umarnin Allah, ya ce to mecece shawarar ku? Ya tambayi sahabban shi. Sayyidina Abubakar ya fara miƙewa. Sayyidina Abubakar, Allah ya yarda da shi. Akwai Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi. Akwai Al-Miqdad ibn Amr, Allah ya yarda da shi, da sauransu. Saboda haka lokacin da ya tsaya zai sauka, sun sauka a tattauna yadda za a yi shawara. Yana sauka sai labari ya zo mishi cewa ai Abu Sufyan shi ya samu labari cewa Annabi zai fito ya tare shi a hanya. Sai ya tura wani ɗan saƙo mai suna Damdam ibnu Amrin al-Ghifari, ya ce je ya gaya ma Quraish, ya ce je ya gaya ma Quraishawa su yi duk yadda za su yi su tsare dukiyarsu, ga Muhammadu nan da ayari za su zo su karɓe musu dukiya. Saboda haka Quraishawa na jin haka sai suka ce a lalle sai mun je Madina mun lallasa shi. Ba yana ganin yayi kwari ba, mu zai ja da mu, bai isa ba. Abu Sufyan ya bi ta wata barauniyar hanya ma ba su haɗu da Annabi ba, ya gudu. Su kuma suka yo hawa, suka ɗibo dawakai da raƙuma da makamai da mutane da ba su kasa a fito yaƙi ba. Shi yasa waɗanda suka fita ma Badar ba su da yawa sosai, mutum 313 a zance mafi inganci. Waɗansu ma ba makami a hannunsu, waɗansu ma ba su da abin hawa. Manzo Allah ya kamo hanya ya fito. Manzo Allah ya tafiya mai nisa, sai da ya zo wani wuri da ake ce ma Zafiran. Daga Zafiran ɗin ma ya wuce ya ƙara gaba, sai ga ya dace a sauka a tattauna ya za a yi. Lokacin da ya sauka, cikin manya-manyan sahabbai da suka raka shi akwai Dad. Wallahi la naqulu kama qalat banu Isra'ila li Musa. Yace mu ba za mu faɗa maka irin abin da banu Isra'ila suka ce da Annabi Musa ba. Sai ya karanta ayar nan, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Yace mu ba za mu gaya maka irin abin da banu Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa ba, walakin mu abin da za mu ce izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna. Annabi ya ce musu yanzu Allah ya ce fa ɗayan biyu, ko dai nasara ko shahada, dan yanzu kuma yaƙi ya taho, ba kuma dama a koma da gudu. Saboda haka sai ya miƙe, kaji mabiyi na ƙwarai mai ƙarfafa wa shugabansa gwiwa. Sai ce ya ma'aikin Allah, ka zartar da abin da Allah ya umarce ka, fa nahnu ma'aka, muna tare da kai, duk inda za a kaɗa, duk inda za a raya, muna tare da kai. Ballantana ma ba kiɗa ba rawa a tafiyar, duk yadda za a je a dawo muna tare. Sai ya ci gaba da cewa shi Almai Bakar ya fara miƙewa ya bayanai masu kyau, Annabi ya mishi addu'a ya zauna. Sayyidina Umar ya miƙe ya bayanai masu kyau na ƙarfafa gwiwa ga manzon Allah, shi ma sai ya zauna. Amma ba sai na hakaito me suka faɗa ba, akwai wanda nake son hakaito. Sai na ukun su Al-Miqdad ibn Amr sai ya miƙe, shi ko yana miƙewa sai ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ma'aikin Allah, imdi lima amaraka Allahu bihi, ka zartar da abin da Allah ya umarce ka, da kai da Ubangijinka ku shiga gaba a yaƙi, mu ma muna tare da ku za a gabza yaƙi. To ka ji alakarta da wannan aya, shi yasa na ce shi nashi nake so mu hakaito. Kaga wannan ya bambanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran sahabbai na dukkanin wani manzo ma. Allah ya fifita manzon Allah akan dukkanin manzanni, kamar yadda kuma ya fifita sahabban shi akan dukkanin sahabban wani manzo daga cikin manzannin da Allah ya aika. Allah ya ƙara musu yadda.